Masoyanka ne wallahi mun.
Ai yanzu nan muka ji hirarka, shine muka garzo domin mu zo mu hoto da abin da muke so.
Gaskiya ne, na gode sosai, Allah saka.
Eh, ku shiga, ku shiga, bara mu ba komai. To mun gode sosai.
Na gode sosai. Na gode yau. Bismillah.
Gabara!
Kalle ni. Ka ga na yi maka kama da garorin da suke zuwa ɗaukar hoto gurinka?
Kai waye?
Aminu Sani. Ina so na gaya maka wani abu. Safina ba zubin shirme ba ce. Safina tana da aji. Safina ta fi sauran mata aji. Sannan kuma Safina tana da miji. Kuma ni ne mijin.
Wannan hargagin ba zai kai ga ko ina ba, sannan ba zai baka nasara ba. Na fi ka kuɗi. Na fi ka iya wanka. Na fi ka dukiya. Na fi ka ɗaukaka. Na fi ka wanka. Na fi ka jama'a. Na fi ka duk wani qualities da mata suke so a wajen ɗa namiji. Ni ba su an ka bane, ka kiyaye.
Ba za ta faɗa da hujja kan manufa ɗaya.
Kamal.
So gaman jini da ba.
Wannan abin da ka faɗa tabbas gaskiya ne, amma ina so ka san wani abu. Ita ɗaukaka ta Allah ce. Allah shi yake bayarwa kuma shi yake kwacewa.
Gaskiya ne maganar da ka faɗa, ɗaukaka Allah ne ke bayarwa. Allah ya bani kuma na gode. Ka bari sai ka samu ɗaukaka kamata sannan ka zo ka ce za mu yi rigima. Ni ba su an ka bane ba. Tsakanina da kai kamar akwai da babu ne. Don haka ka kiyaye.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye, so gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Hafsa, na fuskanci wannan ɗan nanayen son Safina yake.
Ni ma na fahimci haka. Daga yanayin kallon da yake mata, in baka yi da gaske ba, zai baka matsala.
Ni kuma zan yi maganinsa.
Yin maganinsa ba abu ne mai sauƙi ba.
Saboda me kika ce haka?
Saboda ya fi ka komai da komai kamar yadda ka ce ya ce. Abu ɗaya ne ka fi shi.
Menene wannan abu?
Ka fi shi kusanci da Safina. Sai dai ka amfani da wannan damar ka shiga zuciyarta. Ta yadda hakan zai sa ta manta da shi.
Wannan haka ne Hafsa. Ke ma kanki akwai gudunmawar da zaki taka a wannan ɓangaren.
Ni kuma?
Kwarai kuwa. Saboda haka zan baki dama ki san yadda zaki yi ki shawo min hankalin Safina, ki min kamfen. Ni kuma na miki alƙawari muddin buƙata ta ta biya a kanta, zan baki golan albishir wanda sai kin yi mamaki.
Shikenan, ba damuwa.
Na gode, sai mun yi magana.
Dan shi tukwici na so da so aka yi shi ba wai ba. Ba zata ake yi wa mai so ba sai ya butulce ba.
Ina matuƙar son ka fiye da komai a rayuwata, kai kuma wata kake so. Zan yi amfani da wannan damar don rusa soyayyarka a gurinta, ni kuma in gina tawa a cikin zuciyarka.
Baitocin shuka itaciyar so reshe ya bullo. Shi so na gaskiya na tabbata ba za ya ɓuya ba. Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Alaikum.
Wa alaikum salam. Jarumi.
Eh, barka daɗe.
Ya aka yi ne, mutumina?
Wallahi all is well. Ya office?
Alhamdulillah. Ai an ce ma ka ji gidan rediyo an yi interview da kai. Baka faɗa min ba.
Eh, gaskiya ne. Na yi hira, hira ko mai daɗi kuwa wanda ban taɓa yin ta a kariyata ba.
Allah.
Allah.
Masha Allah.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Ba za ta faɗa da hujja akan manufa.
Isha.
An mama?
Kana nan?
An fito? Ya ƙarfin jikin?
To alhamdulillah dai da sauƙi kan jiki ai.
Allah ya ƙara sauƙi.
Allah ya albarka.
Amin mama.
Shi dai duk da ba shi gare mu ba muna fama da talauci. Saboda ƙoƙari irin naka gashi ban rasa komai ba.
Mama, ai ba rasa komai ba tunda ina da ke.
Alkaka dai gaskiya ne. Allah ya albarka, Allah ya ba da yadda za a yi.
Loga. Ok, yanzu studio gobe. To insha Allah zan zo gobe da sassafen Allah da. Yawa, na gode, sai ka na zo insha Allah.
Wani ne haka?
Da alama ma buri na ya kusan cika.
Ko?
Wallahi.
To ya aka yi?
Wani ne muka haɗu da shi a dai su. Ashe ɗan studio ne. Shi ne mun waya yanzu ya ce gobe mu je zai haɗa ni da wani mai gidansa.
Allah sarki, to Allah ya sa a dace. Allah ya sa a dace.
Amin amin.
Yakwa.
Ban san da wasu irin harfa zan miki bayani har ki fuskanci irin san da nake miki ba.
Ban san da wani irin harfa zan yi amfani ka fahimci uzurina ba.
Ba kya so na kenan?
Ban ce ba na son ka ba.
Kina so na kenan?
Shi ma ban faɗa ba.
Safina, kin sa ni a ruɗani. Wanne zan ɗauka a cikinsu? Kin shiru baki ce min komai ba, Safina.
Ban san me zan ce maka a halin yanzu ba.
To zuwa nan gaba fa?
Aminu.
Na?
Kai abokin aiki na ne, kuma ka fi kowa sanin burina na ƙara karatu. Ban shirya yin aure yanzu ba.
Safina, wallahi, na miki alƙawari duk iya shekarun da zaki kina karatun nan zan jira ki. Ni fata na ki ce mun kina so na kawai. Dan Allah. Kin ji?
Ga wata garaɓasa ta musamman daga kamfanin Locus Electrical and General Merchant. Kamfanin ya samu muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lagos Stars, Niger Clink, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samu muku da kayayyakin gida na zamani, wato na more rayuwa, kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk da a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida, kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles, da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye, sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 080315819.